Sunan Allah mai rahama mai jin kai, muna ba da wannan abin nan posting. Allah maɗaukaki shi jagora, Allah ya kama.
Alhamdulillah. Allah sa albarka. To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wannan Postin na tafsiri Saba an buɗe shi.
Shugaba ne. Babban goro sai magogin ƙarfe.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina mika wannan takarda na postin na tafsiri wanda kwamitin tafsiri na ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin wannan ƙungiya, kuma ƙarƙashin kwamitin jagorancin shi Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda kwamitin ta yi posting ɗin shugaban kwamitin zuwa Katsina. Saboda haka, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, kamar yadda aka saba, ina mika maka wannan takardar posting zuwa masallacin Kandahar, masallacin ɗauki ba daɗi, a je can a tada ƙura a can.
MNI.
Insha Allah.
MNI. Yanzu malamai sun fara karɓo MNI.
Da girma ɗan masanin daular Usmaniya.
Babbar magana.
Kuma Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, a madadin wannan ƙungiya mai albarka, muna ƙara godiya da dukkan goyon baya da haɗin kai da ake bayarwa daga ko'ina, kuma muna miƙa wannan takardan postin na tafsir da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya maka jagora da gabatar da wannan tafsiri a inda ka saba yi, a inda kake jagoranci, masallacin Abu Huraira da ke Sokoto. Allah ya sa albarka.
Muna godiya, mun karɓa da sunan Allah.
A yi magana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Aka yi wannan takarda da sunan Allah. Ina cike da alfahari kasancewa ta ɗaya daga cikin almajirai masu karanta da tafsirin Alkur'ani bana shekara ta 33 kenan, kuma ina jingine da wannan jagora kuma shugaba abin koyi, abin alfahari, wanda ba mu taɓa kawo masa shawara ya yi fatali da ita ba. Allah ya kare maka jagora, shugaba.
Zagaran ta gaba sai kasance shugaban majalisar malamai mai nan akwai mataimakin shugaban majalisar malamai, Barista Ibrahim Sabiu Jibiya, shi ne na biyun ƙarshe da za a ba fusu a wannan wuri.
Zai karɓi na shugaban malamai ne.
Zai karɓi na shugaban malamai ne a madadin shugaban majalisar malamai ta ƙasa.
Shugaban majalisar malamai Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba mu gan shi ba saboda larurar ɗaya daga cikin 'ya'yansa na aure, kuma shi ya kamata ya karɓi auren, kuma mun ba shi wannan uzuri. Muna fata Allah ya sanya wannan aure albarka. Don haka mataimakinsa zai karɓi wannan takarda, kuma Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo zai tafsiri ne a Jalingo a masallacin Ɗan Fodiyo. Saboda haka Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora. Shi ma mataimakinsa ga nashi, zai yi tafsirinsa a Jibiya da ke jihar Katsina. Allah ya sanya albarka. Gobe zai yi tafsiri a wannan headquarter ta mu ta ƙungiya da ke nan Abuja. Sheikh Ibrahim, sunan Allah da rahama da jin muna miƙa maka wannan takarda. Masallacin Allah sa albarka. Sheikh Usman Isa Taliyawa, mataimakin shugaba, zai yi a Gombe. Da haka zan kira Profesa Ali Isa Pantami ya amsa wa Sheikh Usman Isa Taliyawa a matsayin shi na ɗaya daga cikin ‘ya'ya, kuma wanda Sheikh Taliyawa ce dama da shi da Hassan da Hussein. Yanzu yau shi ne Hassan, don haka Hassan zai karɓa a madadin Hussein.
Ga Hassan.
Ga Hassan nan zai karɓa da Sheikh Usman Isa Taliyawa kuma ya ba.
A riga masa lasfiga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na karɓi wannan takarda mai albarka a matsayin babanmu, malamin mu, Fadilatu Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, kuma insha Allah ta'ala za a isar masa kamar yadda shugaba ya bayar. So na karɓa a matsayin kaina da kanina Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, insha Allah. Babban yaya ya karɓa.
Babban yaya ya karɓa. To Allah sa albarka. Hazihi bitilka. Allah sanya albarka.
Da wannan zan.